Fara daga farkon suratu Shu'ara. ليس من عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratu Shu'ara makiya ce, ayanta 227. A nan na ga ban wasa mukan kawo ‘yansu bangarori ba na tafsiri banda fassarar ma'ana, amma nan cikin Tabrasi ya kawo falalolin suratu Shu'ara. Ya ce daga Ubay bin Ka'ab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya karanta suratu Shu'ara yana da lada 10. Man qara suratu Shu'ara kana lahu min al-ajr asr hasanatin bi adadin man saddaqa bi Nuhin alayhi salam. Yana da lada 10 na adadin waɗanda suka gazgata Nuhu wa kadzaba bihi, da kuma adadin wanda suka karyata Nuhu, wa Hudin wa Shu'aibin wa Salihin wa Ibrahim, wa bi adadi man kazzaba bi Isa wa saddaqa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falaloli ne yawa, Allah kaɗai ke iya kiran da su ne suka imani da wa'annan annabawa suka karyata su, to yana da lada ko da adadin su ne yana da shi da ya ballanta kuma adadin su sau 10. To da waɗansu faloli kuma insha Allah kar magana ya tsawo, amma mutum yana da sha'awa yana iya duba Majma'ul Bayan na Tabrasi, juz'i na 7 kenan ko na 8 ne, juz'i na 7 da farkon suratul Shu'ara din. Bismillahir rahmanir rahim. Tasimim. Bayanin irin wannan ya riga ya gabata, mun faɗa ba ɗaya ba biyu ba irin surorin da sukan fara da wa'yansu haruffa. Mafi kyawun fassara shine mai da ilimin su ya zuwa ga Allah, ba domin ba a san ma'anansu ba, sai domin sanin su sai wanda Allah ta'ala ya nufa da sani sukan sani din. Saboda haka mutane sai dai su yi hasashe, na amma wa'in sukan ce kaza yana nufin kaza ne, amma dai rajaman bilgai, ko su dace ko su yi kuskure. Saboda haka mafi kyawun fassara shine mai da ilimin shi zuwa ga Allah. Wa wani abin mamaki wanda na sha faɗi dan a karatun mu na tafsirin waɗannan su kalmomi shine lokacin saukan Alqur'ani su Larabawa ba su ce me suke nufi ba, Qurayshawa ba su ce menene ma'anan waɗannan harufan ba. Saboda mene? Su wani abu ne da suka saba, in mutum yana waƙe sai ya ɓoye wa'yansu ma'anoni a ƙunshi a wa'yansu haruffa. In zai fara waƙensa sai ya wa'yansu haruffa, shi ya san abin da yake nufi. To in wani yana iya kusanta shi ce da kace kaza me kake nufi, sai ce ai kaza yake nufi. To don haka ko da suka ji Alƙur'ani ya zo da wannan, su ba su ce me yasa to Alƙur'ani zai sauka da wa'yansu haruffan da ba a sani ba. Sun san yana da ma'ana amma ba lalai ne su sani ba. Yawa. Tilka ayatul kitabil mubin. Wannan ishara ya zuwa ga wannan Alƙur'ani gaba ɗaya ko kuma wannan sura hasata, wato waɗannan ayoyi na wannan sura kenan na littafi mabayyani mai bayani Alƙur'ani kenan. La'allaka bashi'un nafsaka Allah ya kunu mu'mini, mai yiwa ka halaka kanka domin ba su zama mu'minai ba. Wato ya kai wannan manzo, kana ta fatan su imani, kana ta gawo masu hujjoji na hankali da duk dabarorin da za a yi ko sa wannan sako ya shiga hankulansu su gane gaskiya ne su bi, kana ta wannan amma kuma sun ƙi su imani. Kai kuma kana takaicin ba su imanin ba. Takaicin manzon Allah dangane da rashin imanin su na tausayi ne, shi baya son su halaka, baya son su halaka su shiga wuta, saboda haka abin yana damun su. Wannan shine bakin cikin sa wanda yasa ainihin yana har Allah ta'ala ke cewa kana iya halaka kanka domin kana takaicin ba su imani, kana saboda yana fatan su imani su shirye, don ya san abin da za su gare shi, ya san wanda bai imani da wannan sako ba shi wuta zai shiga, zai kuma dawoma a ciki, kuma baya son su shiga wuta ɗin nan, yana tausayin su. To su kuma amma su suna ta bijira, suna ganin kamar yana neman ya kawai ya sallar akan su ne, ya zama iko nasa ne ya fi su, ya fifita akan su. In huwa illa rajulun yuridu an yatafaddala alaikum.
Kamar yadda suka ce ma Annabi Hud, Annabi Hud ne ko Annabi Shu'aib, cewa ai mutum ne kawai kamar ku, yana neman ya fi ku ne kawai. To sun ɗauka yana neman yanzu ya zo ya fi su ne, ya zama shi ne babba. Saboda haka su kuma ta wannan suke hangen shi. To shi kuma yana son su tsira, saboda haka yana ta bakin cikin ba su imani ba a wannan uwa ne na tausayi. To shine Allah ta riƙe cewa zaka halaka kanka, zaka halaka kanka don ba su imani ba. La'allaka bai'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith al-asafa. A cikin Kafi duk kusan ma'anarsa da cewa yana ta son su imani, amma ina su suna ta watso maganganu mara daɗi, suna bijirewa. In nasha'u nunazzil alaihim min as-sama'i ayatan fadallat a'naquhum laha khadi'in. In muka ga dama, in ji Allah, muna iya saukar masu da ayoyi daga sama, ya zama su ayoyin nan sun ja wuyayensu da ya zuwa kankan da kai. Mu sa su dole, sun ki ko sun ki ko sun so, dole su bi. To magana muna ya sa masa wannan aya, dubi yadda Allah ta'ala ya tumbuke dutse. Sun jama'an Bani Isra'ila suna ƙarƙashin wani dutse, suka ya daga sama kaman girgije, su suka ga ya sulmoyo zai danne. Aka ce kun ji? Muka suka ce mun ji, mun ji, mun ji, kun bi, mun bi, kun ɗauki alƙawari, mun ɗauka. Suna makirkita, suna yi, suna duba sama, ga dutse zai danne su. To aka yi yanzu a daidai wannan lokacin, wane ne zai ce ya kebe din? Yanzu za su iya cewa ba su ji ba ko ba za su bi ba? Yawa, saboda mene? Ga dutsen sai danne su. To aka so ana iya yin haka nan, sai kawai Allah ta'ala ya sa wani abu, kawai ga sarƙa ma ya dalalo daga sama yana kacau kacau. Ka ƙi imanin ka gani, sai ka ji wani kawai kaga ya zarge wani ƙaton kafiri yana kururuwa ya sama da shi. Kai kuma kana ganin ƙasar kan kacau kacau, ana to ku imani, ya ka gani ma me za su ce? Mun imanin ce duk su an imani. In ba ka ba, sarƙa ta zulalo daga sama ta zarge wai mutum ta sama da shi yana kururuwa. To in ma gana ma sai me haka nan? To amma in aka yi haka nan, ga ya mini saboda Allah, in abin Allah ya hakan ya sa mutane su imani dole da wata aya da za ta sa su dole su imani, sai kowa ya imani. To in aka yi haka nan, to ya kamata a ba mutum lada ko ya imani ya aikin kirki, kamar sallah alal misali, ya zama dama akwai sarƙa daga sama, in azoro yayi, sarƙoƙin azoro za su sauko suna kacau kacau. Idan baka tashi ka je masallaci ba, kawai kaga ya zarge ta sama, waye ba za shi ba, an guje ma. To idan mutum misali ya zama haka nan, tilasta sa mutane sun yi imani, tilasta sa sun yi aikin kirki, tilasta sa sun daina ayyukan da ba na gari ba. To ku gaya mini, sun cancanci a ba su lada? In an je gobe kiyama sai a ce ga aljannan ku, a ce na magani, a ce saboda imanin ku da aikin ku na kirki. Su suka yi, tilasta suka yi. To amma sai Allah bai haka nan ba. Nan mai shirya cewa yana cewa nuridu an yasluka nasu at-tariq al-qawim an rida wa bi qalbin mu'ammil al-imani la bi quwwatin samawiyya. Muna so ne ainihin mutane su bi tafarki madaidaici bisa yardan kansu da kuma zuciyar da yake bai kalbin mala'ahul iman, da zuciyar da imani ya cika shi, ya gane, ya ga ya dace ne haka ne, kuma wannan shi ne daidai da kashin kansa ya yarda yayi, to ya zama abin yabo. Shi aikin kirki akan yaba mu mutum ne saboda shi ne din kashin kansa ga ya kamata yayi, ya bar mummuna don yana ganin bai dace, to sai ya cancanci yabo. Ba ya bar mummuna don an hana shi dole, ko kuma ya kyakkyawa don an sa shi dole. Idan ba saboda haka ba da ƙarfi ne wanda za su zo daga sama ta tilasta su ba. To yanzu idan mutum yana kira ga ainihin mutum ya hankalta ne, tun ana son kai hankali, ka amfani da hankalinka ne ka ga abin da ya dace kai. To yanzu wannan ƙarfi ya kamata ya amfani da shi.
Idan kaga ba hankali kenan, ba an ci an ba muhallin hankali a cikin hadisi kursi cewa yayin da Allah ta'ala ya halicci hankali ya ce mashi i gaba juyo, ya ce ya juya, ya ce kai ne fi a cikin abin da na halitta babu kamar ka, kuma kai ne zan ba lada, kai ne zan mawuƙuba. Wannan ba yana nufin waƙen akwai hankali yana motsa ba, wato miskinaya ne ga cewa hankali shine ake ba lada, shi ake ma hukuma. Saboda mutum an ba shi hankali aka ce to ya aiki da shi, ya ga wannan abin yayi daidai ya dace yayi, ya ga wannan bai dace bai bari, to sai ya cancanci yau. To tunda ana kiran ka ga ainihin ka zama kana da yanci dan kashin kanka kai aikin kirki, to don me za a yi maka dole? In aka cire maka zaɓi din shikenan baka cancanci yabo ba, komin kyan aikin ka kuwa. Yanzu ga rana tana ba mu haske, da babu ita zaka ga ainihin komai zai wargaje. To amma kuna tsammanin gobe kiyama za a kai ta aljanna? A ce rana kin aiki kin ba mutane haske da dimi, saboda ita an sa ta ne ta yi, kuma ita ba an ce ba a ba ta umarnin in ta ga dama aka jiyar mata, in ta ga dama ta fito, in ba ta ga dama ta ki fito. Inda an ce mata to in ki ga ya kamata mutane su sami haske ki fito, in kuma kun bata da mutanen ki ana su duk abin da ki gana maki kai, amma in an zo ranar lahira in kin ki ba da aiki yadda ya kamata za ki shiga wuta. Kana tsammanin da rayuwa za ta yiwu in rana ta jawo shi ta ƙi ta fito fa, kawo komai sai wargaje, sai ai wata 6 cikin dare, to ta ƙi ta fito. To kaga ita aikin sai aka shirya shi, aka gina shi akan kawai ita kawai an shirya ta yi wannan aikin. Haka halittun Allah da dama ba su da zaɓi, saboda haka ba su cancantan yabo ko kushewa. To amma shi mutum an ba shi zaɓi, saboda haka lazim haka nan ba za a ƙwace mishi wannan huriyar da aka ba shi. Yadda ka ganin nan shine sunnan Allah tun daga na farko. Allah ya aiko manzo da ayoyi, manzon ya bayani, musun yi masu hankali su hankalta, wasu su imani, wasu su ga eh daidai ne, amma kuma son ransu ya danne hankalinsu su bi son rai maimakon hankali. Sannan kuma hukunci ya zo. To wannan sunan ku ba ta sake ba. Kusan yanzu mutane sau da yawan da suna tsammanin cewa kamar in za a sami sauyi, kaga suka ce Allah ya kawo mana gyara, sun ɗauka yanzu Allah zai kawo gyara, za a waye gari ne kawai gyara, a gari ya waye duk komai ya sassake, sai har ka bullo da safe ka ce me ya faru, ka ce kai baka da labari me ya faru ne, ce ai jiya da daddare Najeriya ta canza, ta zama ƙasan Allah da Annabi. Haba ce wancan lalataccen makwabcin ai ya zama wali. Da daddare kawai sai waliyau kawai sai ta yi ya waliyance ne. To ba haka ne, ba zai taɓa aukuwa ba, bai taɓa auku da na farko ba, kuma zai auku da na ƙarshe. Dole mutane za su tashi su aiki, sun ki ko sun so, in suna da buƙata. Yawa ko ba lura ba, ba a yi maka dole, kai ne za ka yi. Amma su mutane sun ɗauka in Allah ɗin zai musu ne. Ya ba zan ce to in ku Allah zai muku, sai dai kawai muku hukunci kawai, sai ya kasa ƙarshen kamar yadda ya ma waɗanda suka gabata da suka imani aka kawar da su, shi ke. Amma daman a ce ku zaɓa da kanku, lalle wannan an ba kowa wannan daman. Shi yasa ma zai zama akwai hujja akan mutane gobe kiyama, babu hujja akan Allah. To kuma da za a yi ma wasu koma bayan wasu, a yi ma wasu dila su imani, wasu ko a ƙyale su a ce to in kun ga dama ku yi. Sai waɗanda suka yi imani aka tilasta musu suka imani, sai aka ce su je aljanna. Wanda aka ce ku zaɓa suka zaɓi su kafirce su aka ce ku je wuta, mai za su ce? Za su ce to ai Allah, to ya mu baka tilasta mu ba kamar yadda ka tilasta mu wa'ancan. To tambaya, Allah ya taɓa tilasta mu wasu kafin wannan annabi? To ba ko zai tilasta mu wasu bayan zuwan shi. Amma inda ya ga dama da ya haka, amma ma'ana ba zai haka din ba, ma'ana ke. Inna shanu nazir alaihim min as-sama'i ayatan fadhalat a'naqum laha khadi. Ma'ana wa inda mun ga dama da haka za mu yi, amma ba mu yi. Wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Duk lokacin da ambato ya zo masu daga wajen Allah, shine ar-Rahman, duk lokacin da wato ambato bai taba zuwa musu tunatarwa, ambato bai taba zuwa musu daga wajen Allah ba, wanda yake sabon tunatarwa, muhdathin sabo, tunda an taba yi a da aka jaddada.
Wato wanda yake dama an yi irinsa, illa kanu anhu mu'ridin, sai sun bijire masa. Haka suke da tun farkon lokacin da mutane suka bijire ma annabi Nuhu, aka yi musu ruwan tufana, ya kamata ya zama ƙarshen bijirewa ke. Da ana aiko wani annabi da sai su ce a ku bi fa, ko min taurin kanku ba za ku yi irin na mutanen Nuhu ba. Kun ga kuma yadda aka yi musu, halaka su aka yi da tufana, kar kuma irin taku ta zo muku. Da tun halaka mutanen Nuhu da ba a sake halaka wata al'umma ba. Amma lokacin da aka aiko Ibrahimu, sai mutane suka ɗauki darasi daga Nuhu. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, shi Ibrahim yana cikin magoya bayan Nuhu alaihi salam. To hanyar da Nuhu ya bi, shi Ibrahim ya bi. To sai mutanen Ibrahim suka ce gaskiyanka, gaskiyanka ya annabin Allah, haka Allah ya aiko Nuhu aka kiya imani da shi, ruwan dufa na ya halaka mutane, to mu ba za mu yadda ai mana dufa na ba, mun yadda, mun ji, mun bi. Haka aka yi, san ba su imani da shi. Sai suka maimaita irin abin da mutanen Nuhu suka yi, kai ma har suka wuce nan ma, suka ɗauke suka wurga shi a wuta, suka ce su in ba an kona shi ba ne ba za a daina bautan iyayen gijin da aka gada ba. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. In dai har za ku kwaci iyayen gijinku daga wannan da'awan da yake yi, to a kona shi. To sai zama ba wanda ya imani da shi sai Lut, sai hijira daga shi sai mabiyinsa kwara ɗaya. To kaga an maimaita su kuma aka halaka su. Alqur'ani nan ba ban labarin halakan mutanen Ibrahim ba, amma halaka su akai. To sai kuma ga wa'insu annabawan jeri, Hud, Salih, Shu'aib, duk su ma sai mutanen su suka kareta, duk halaka ya zo musu. Sai ga Fir'auna da jama'ansa, su ma suka kareta Musa, su ma aka halaka su. To mai ka gani malam, ka yaushe kai taba jin an aiko wani annabi mutane su ce a ba za mu yadda ai mana irin abin da aka yi masu wani ba? An taɓa yin haka nan? Ma yatihim min zikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. To sun ƙaryata su wa'annan mutanen kenan. Sun ƙaryata da abin da aka aiko musu na sako ta hanyar manzo. To labaran sakamako kenan, kaji an ce labari ba wai za a ga muku labari ba ne. Consequences kenan, sakamako. Za su ga natijojin abin da suka izgili da shi zai zo. Mu shine ma'ana za a ba su labarin labaruka ma aka ce labarukan abin da suka yi izgili da shi lokacin da manzon yanzu suka ce mishi to ya za a ce Allah ya zasa wanda zai aiko sai kai, to yanzu kana nufin bai mu bar abin da muka saba iyaye da kakanni, yanzu kana nufin kakannin mu su batattu kenan, yanzu kaza kaza suna ta izgili. To shikenan za su ga sakamakon wannan izgili nasu. Kuna tsammanin na baɗin za a gaya musu ne? An taso ranar kiyama ce ai ga labaru mai karantawa mala'iku cewa bayan haka wani ya yi kun yi kaza kun yi kaza kun yi sai ga gama ko wani ya gaya mashi labari shi kenan an gama labarin a wuta za su ji irin yadda suka izgili haka za su ga sakamakon izgili. Awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. To ga aya, ba suna neman aya ne don su imani ba, suna cewa to shi wannan manzo kullum sai zo yana musu maganan hankali, yana ta musu bayani wanda da ji in mutum ba ya ƙi saurare shi ba ne, in dai zai saurare zai gane abin da yake faɗi gaskiya. To sai su ce to mun ji duk wannan abin da ka faɗi haka ne, amma kawo aya irin na sauran annabawa. Ai Musa ya zo da sanda, kai na taka sandar, sandarsa tana zama macijiya, kuma yana sa hannunsa ya fito aljihu ya fito da su suna haske. To kuma Isa ya kasance yana tada matattu, to kai kai wa'annan mana ina naka aya ne. To ga ayoyi wanda ga mai hankali wanda su nuna musu sun ishe shi aya ishara, ba kana nufin ba Allah ne mai iko kan komai yayi kaza ba, to ga sunan kewaye da kai.
To kuma wayannan bayanin sun da ji ka san cewa bayanin nan da ake maka ya zo ne daga wannan wanda yake wannan. Shi ne ce ai mun sanya mu awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin kare, ba su duba ya zuwa ƙasa da yawa mun tsirar daga cikin ƙasa ɗin na kowane nau'i na tsiro mai ban sha'awa, tsire-tsire ga sunan iri-iri, laununuka daban-daban suna tsiro. Abu kaga ya tsiro yayi fure, yayi ganye, kila ganyen kore, sannan yayi fure mai laununuka daban-daban, sannan yayi ƴaƴa kuma masu laununuka daban-daban. Ga sunan abubuwan ban sha'awa na tsire-tsire daban-daban, itatuwa, ganye, abin ciyayi, dangin abin da ga sunan da wanda ake ci da wanda ake amfani da ganyensu da wanda ake amfani da inuwansu, ga sunan iri-iri masu tsire-tsire daban-daban masu ban sha'awa, wanda ke ko da ganin wannan ayoyi ne ba kawai ba haɗari ne ya wa'annan laununukan ba, ya wanda fitar da wa'annan tsire-tsire masu ban al'ajabi, masu ban sha'awa su fito daga ƙasa. To inna fi dhalika la'aya, wannan a wannan akwai aya ga wanda ya nazarin tsire-tsire. Akwai ilmumuka da suke nazarin tsire-tsire. Wani abin da kai sai kaga wani yana ya san ka gadon tsire-tsire amma bai yarda da mai mahalicin tsiro din ba. Ina aka tambaye shi to aka yi zama kanan, sai ce ai ɗabi'a mai ban mamaki ita ta yi waɗannan abubuwa. Amma wannan butulci ne, don ba da ai ɗabi'a ta haka. In ɗabi'a ta abu yana nufin tana da hankali ke. Ɗabi'an tana da hankali kenan, har ta shishire abu wata tsatsara shi, ta bishe shi daban-daban, ta yi mashi wa'annan launoni. Sai mu ce zai aka ta mashi to ita ɗabi'an tana da hankali ne, tana tsara abu haka. Wannan aikin hankali ne ai ko? Ba aikin haɗari ba ne. To wannan aya ne ya wadace su in ka kalli tsire-tsire ya wadata. Inna fi dhalika al-aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Da yawan su ba su imani da ayoyin da suke kewaye da su. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ubangijinka shine buwayi mai jin kai. To bayan ya ce shi buwayi ne mai iko kan komi da komi, sai kuma wato kaga yana da iko kan ya yi intiqama kenan. In an imani da shi ya rama. To kuma maza sai ya cike shi da cewa to shi kuma mai tausayi. Mai tausayi ne. Saboda haka baya gaggawan hukuma, sai ta saurara ma masu saƙo, yana so su dawo, su hankalta su dawo. To a baya an ce ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. To a nan sai kawo ramzi na wa'annan zikirin min ar-rahmani muhdathin din, sai kawo kissan Musa da wasu annabawa, kamar yadda azum ki dan ce muku cewa kun ga bayan Nuhu bai kamata a sami wanda zai kangare ba kuma, tunda an ga ishara da aka aiko Nuhu suka ki imani da shi, sai Allah ya musu ruwan tufa ya halaka su gaba ɗaya. To ya kamata da ya aiko wani annabi aka je yana bayani irin na Nuhu, ya kamata ya mene? Ya kamata kawai ce shikenan mun ji mun bi wannan isa aya, saboda abin da ya faru da mutanen Nuhu ya ishe mu aya, ba za mu yadda a sake maimaita mana. To amma sai ba su yi ba. To sai ne aka kawo kissan Musa. Wa izna da rabbuka Musa an i'til qaumaz zalimin, ya tunayin da Ubangijinka ya kira Musa ya ce je ka ga mutane azzalumai, qauma fir'aun, mutanen fir'aun su ne mutanen azzalumai. Ala ya taqun, ba sai ta kawo su ji tsoron Allah su koma gare shi. Qala rabbi inni akhafu an yukazzibun. Musa ya ce ya Ubangiji na, ni ina jin tsoron kar su kareta ni. Wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Kuma zuciyata na kunci, dan kuma ainihin harshe na baya sakuwa. An ce Musa kamar da kisa ke cewa yana da ina yana son ya magana ta kan cije, kamar wanda yake halitta ne, wasu sukan zama kan duk da za su iya bayyana komai suke so su bayyana, amma yakan dan fito da ɗan nawa haka ba da sauri ba.
Baya sakuwa. Ana cewa kuma asalin harshen Musa ya riƙa irin wannan cijewa ɗin lokacin da Fir'auna ke rainonsa yana jariri. To irin ɗaukan yaro ya ɗauki Fir'auna, sai shi kuma yaro sai ya kama gemunsa. To da ya fisgi gemun, irin zafin da Fir'auna ya ji ya firgita sosai. Ya ce gaskiya wannan ba yaro ba ne, a kashe shi. Sai ita matarsa ta ce haba wannan jariri dan ji ba jariri ba ne, ya ji abin da ya ji, ya fisgi gemun shi kuma ya ji zafi. Wato kaman kai ka ce wani babba ne kakkarfa ya fisga, ya ji jiki sosai. Fir'auna ya ce gaskiya lalle wannan ba yaro ba ne, sai a kashe shi. Sai yaro ne wanda bai san bambanci tsakanin tsokan nama da garwashin wuta ba. Ya ce a ya sani, wannan yana da hankalinsa, ya san abin da yake. Tun da ya dube shi ya ga sun haɗa ido, ya ga ya ja gemunsa, ya san cewa da wani abu. To shikenan sai ta ce lalle bai san bambanci tsakanin tsokan nama da garwashin wuta ba. Sai ce to a gwada. Sai aka kawo, ka san adata in yaro ƙarami garwashin wuta yana kalli, shi zai ba sha'awa, ba alewa ba mai zaki. Sai aka kawo aka a tire aka nuna masa, sai ya ɗauki garwashin wutan sai ya wurga a baki, sai ya fashe da kuka. Sai ta ce to kaga, sai ya ce eh to a sha, to shi kenan a ƙyale shi. Amma ya ji jiki bai sake ɗaukan Musa ba tun da abin haka ne. To amma da yaya da yaro ne aka ce to tun wannan garwashin wutan da ya taɓa harshensa, to sai ya zama harshensa baya fice sosai. A jiya karatunmu da sisters kan babin diya, ana batun cewa idan mutum ya cire wani ɓangare na harshen mutum to iya faɗa bi hasabin luga. An ke cewa to inda musulmi ne ko ba iya larabci, tunda alkur'ani da larabci ne dole a yi la'akari da larabci, saboda akwai haruffan da ke sai idan da ainihin kegen harshe na gaba ake faɗa. In ainihin kegen harshe na gaba ya fita, wa'annan haruffofin ba su fitowa. To ta yiwu shi inda ya kona masa a tsakiyar baki a harshen ne, sai ya zama fitan magana din baya yi sosai, sai ya yi ɗan nawa. To shikenan sai ya zama haka nan dai Musa ya kasance iya magana tana cije masa a harshensa. So don haka ne ma sai bukaci a aike shi tare da Harun. Iyakan fahimtar mu dukkanin annabawa tun ranar gini ranar zane ne, Allah ya riga ya yi su, ba wai ana tsorurtan annabci ne ba, ko kuma akan canza ra'ayi a mai da wani annabi ba. Saboda haka Musa da Harun dama annabi, kamar yadda Musa shi ma annabi ne, amma bai sani ba. A yayin da yake yaro aka haife shi, an Allah ya san annabi aka haifa, amma sauran mutane suna ganin jariri ne kawai aka haifa. Saboda haka aka girma hannun Fir'auna ya so ya gane, tun da shi ya gane cewa wannan yaron ba kawai ba ne. To amma dai ya dai girma haka nan a gidan Fir'auna a matsayin ɗan Fir'auna, ɗansa na riko. To sannan kuma dai har ya kai ga lokacin da shi yake kawo uzurinsa cewa gashi shi ba zai iya magana da cikakken harshe ba, alhali Harun zai iya magana harshensa a sake. An ce Harun shine yayan Musa, shi ba shine babba a shekaru. Harun shi duk da matsayi na annabci shi Musa shi ke gaba da Harun a cikin annabawa, amma shi Harun a shekaru shine yayan Musa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Lokacin da shekaran da aka haifi Harun, shekaran nan ba a yankan ƴaƴan Bani Isra'ila, saboda haka shi an ƙyale shi. Sai Musa aka haife shi shekaran yanka, don Fir'auna ya tsara shekara guda ana yanka ƴaƴa maza, shekara ɗaya kuma ana kyalewa, don kar a ta yankewa gaba ɗaya neme su a rasa bayan da za su yi aiki. To sai zaman Musa ya shi Harun ya girma lafiya lau ba tare da amma shi Musa da aka haife shi lokacin tsoro sai Allah ta'ala ya shirya yadda ya kwaci Musa. To yanzu ya aiko shi, yanzu shi a yanda aka aiki Musa shine yake cewa to ya rabbi ni zuciya na kunci dangane da irin wato kenan yadda zan fidda magana ya fita, ga shi zan ji ainihin ban ji daɗin ina son in faɗi magana, magana ta ki fitowa ba. Kasu galama masu ina wasu sukan ɗan yi fushi saboda za su so su faɗa ba sai su ga cije. To sai ka garan su bai so ba, shine ma'anan zuciya na kan kunci din ina son faɗa ba sai in ga dole sai na ɗan shiru. Ko da ke masu ina suna faɗan duk abin da suke so su faɗa, Amma dai ba da sakakke kamar yadda kowa ke yi ba, wanda ke da sakakken baki. Yace to saboda haka aiki Haruna ma ma'ana tare da ni, don shi ya ba wai a madadina ba. Aike Harun, kamar da a wani wuri waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, Haruna akhi kai. To walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun, kuma akwai zunubin su a kaina, wato su a ganin su kenan, a nazarin suna ganin na yi zunubi, saboda haka suna biya na bashin wannan zunubi, ina jin tsoron kar su kashe ni, don su a nasu ganin na yi kisan kai, tunda na tunkuɗe wani ɗan ƙasansu ya faɗi ya mutu, saboda haka suna gani na a matsayin wanda ya kisan kai ne. To ina jin tsoron kada in je kuma in ci zo da saƙon su ce ai dama muna neman ka, saboda dama ka yi kisan kai ne ka gudu, sai su kama shi su yanke mashi hukuncin kisan kai su kashe shi. Kala kalla, Allah ya ce a wannan ba zai yi wa haihat, ba dai su iya kama ka su kashe ba, amma cewa ka je kai da Harun wannan na'am, fazhaba, don haka ma ce fazhaba bi ayatina, kina ya koma tasniya, kalla ba za haka nan ba ne, wani abu ba zai same ka ba. Idhaba fazhaba bi ayatina, ku biyun nan ku je da ayoyina, inna ma'akum mustami'un, ni tare da ku, sai kuma lamiri har wala ya koma jam'i, inna ma'akum ba ma'akuma ba, wanda yake nufin da ku da ku biyun nan da duk wanda ya imani da ku. To inna ma'akum mustami'un, muna tare da ku, muna jin duk abin da ke gudana, saboda haka kuna ƙarƙashin kulawa ta, ba abin da zai same ku. Za ka ku je ka kai da dan uwanka ku isar da sako. Fatiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin, ku je ga fir'auna ku ce da shi mu, ku ce da su, ku ce ku biyun nan ku ce mu, to har wala yau sai dawo ku ce mu manzan ubangijin talikai ne, ba mu manzan da mutum wajen maganar luga a ce to me yasa aka ce kaza, lamiri ya koma kaza, kila a larabci ya ba da fa'ida, amma da tarjaman Hausa duk ba zai wannan ba zai dame ba. Ko wato ku biyun nan ku ce mu manzo ne na ubangijin talikai. To an arsil ma'ana bani Isra'il, cewa ga saƙon da aka ce mana ku saki bani Isra'il tare da mu, wanda yake wannan ramzi ne yake kawowa. Kissan Musa da Fir'auna ya zo Alƙur'ani da yawan gaske, wani ɓangare yana cika wani, ba kissan mu a nan muke so mu bayar ba. Almuhim a nan abin da ya kawo wannan magana din shine a nuna cewa duk lokacin da aka sabunta da'awa sai mutane su sabunta kangarewa. Yawa, to shine sai maganar Musa ya zo da Fir'aun, don a san cewa wannan haka nan dama mutane, don a tunatar da wannan manzo cewa yadda kaga mutanen nan sun kangare maka sun ki su karɓa, to ba sabon abu ba ne, Musa ma haka suka yi masa. Yawa. An ba haka ba a wani wuri, wani wani mahallin ya zo da cikon magana da babu a nan, kamar ainihin cewa shi Musa ba ainihin sakonsa kawai shine a saki bani Isra'ila ba. Ainihin kira ne zuwa gare shi shi kan kansa Fir'auna din da kuma sauran mutane, kama wani wurin ya cewa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kaga shi ana za a kira Musa don ya, za a kira Fir'auna shi kan kansa don ya imani. Da kuma inda Musa ya ce da shi faqul halaka ala an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatasha. To kaga kiran wannan kiran Fir'auna akan yanzu tsoron Allah ya imani da shi da jama'ansa su kuɓuta. To bayan da aka yi Fir'auna wannan da awan ne ya kiyar da ya ga kaman shi babban mutum ya sauko ya bi Musa, to sai aka ce masa, sai aka zo mashi da wani magana. To shikenan, to wayannan bani Isra'ila da kake azabta su, ƙyale ni da su, mu fita mu bar maka gari. Shi ma ce wannan ma ba zai yi ba, ba zai imani ba, ba kuma zai daina azabta bani Isra'ila ba, kuma ba zai ƙyale su ba. Kai imani ba zan yi ba, to ka daina azabta bani Isra'ila, ba zan daina ba. To ƙyale mu mu fita mu bar maka kasanka, ba za ku ba za ku fita ba. To mene amsuwan Fir'auna? Qala alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin.
Fir'auna ke ne ce Musa da ya kawo mishi wannan sako, ya ce ashe ba mu raine ka ba a cikinmu, kana ƙaramin yaro, kuma ka zauna cikinmu shekaru masu yawa na rayuwanka. Wato da ya zo sai ce, ba kai ne Musa nan wanda tun kana yaro muka rene ka a nan gida, a fada aka rene shi a matsayin ɗan sarki, aka rene ka a nan, kuma kai shi haka haka zama saurayi maji ƙarfi. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafiri, ka aikata aikinka wanda ka aikata, yana nufin kai kisan kai, kuma a lokacin kana mai butulci, wato kai butulci daga irin ni'iman da muka yi maka. Gashi mun riƙe ka, mun raine ka a matsayin ɗanmu a gidanmu na sarauta, kuma yanzu da ka girma kuma ka aikata abin da ka aikata, na cewa sai ka nuna bambanci, na cewa kai wannan ka sa kabilanci al'amarin, ka tuna cewa kai jinin Isra'ila ne, mu wannan dogarin sarki ya kashe, kuma shi Baƙibɗe ne, wato sai ka nuna ka shigo da kabilanci a cikin al'amarinka, ka kashe Baƙibɗe, kai butulci da duk ni'imar da aka yi maka. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dali, ya ce na aikata wannan aiki ne a yayin nan akan rashin sani. Min ad-dali ina cikin masu rabkana. Rabkana daga wato ba ma'anansa a nan ba da gangan ba, ba ina yi da ganganci ba kenan, ko ba lura ba da gangan. Kisa da gangan shine ainihin mutum yayi da niyya. Shi Musa ya tunkuɗe Baƙibɗe ne, ya sa hannunsa a ƙirje ture shi, to sai ya faɗi ya mutu. To kuma wannan ba shine kisan kai ba. Ina ji wannan ranar maulidin Imam Ali na kawo wannan magana, nake cewa inda za mutum zai jefi mutum da abin da adatan baya kisa, kamar burodi, sai ya faɗi ya mutu, to lalle ba za a ce ya kashe shi ba, ya wurge shi da burodi. Sai dai in abin da yake kisa ko da nadiran ne, to za a ce in yayi an amdin to ya zama kisan kai. Amma idan bisa ya yi jifa da abin da yake galiba yana kisa, to za a ce kawai ganganci ne. In ya wurgi mutum da abin da yake galiba yana kisa, ko da ya ce shi ba da gangan ba ne, to lalle ganganci ne, saboda ai wannan abin ya san zai kisa. Amma abin ba yakan yi kisa ba, to ba ganganci ba ne. Amma in abin da ke kisa ne yayi da ni, abin da nadiran ne yakan yi kisa, ya harbi mutum da shi, kuma nadiran ne zai iya kashe mutum, amma shi yayi da niyyar kisa ne, in ya haɗu da kisan ya zama ganganci. To shine saboda haka shi min na abin da yake nufi a nan ina cikin rabkana dangane da cewa abin da ne zai zama sanadiyan mutuwar mutum. Kalman dalala tana zuwa da ma'ananta na luga, daga nan akan aro duk ba istilahohi asalin su luga ne. Idan mutum za shi kasuwa masalan, ya saba bin hanyar kasuwa din ya jira nan, sai ya kwana ka ya shiga wani lungun da ba nan ne ya kamata ya ba, ko ya shi wani wuri ya saba yakan je gidan wani, amma nan sai ya shiga wani lungun da ba nan zai shiga ba, sai ya ga bai gane lungun ba. Sai ce me zai ce na ɓace hanya ne, gidan wani zan ce ai ka bar hanyar da baya can, ko baka kai ba kawo kwana, to ya ɓace hanya, ko ba lura ba. Daga nan aka sami hanya da ɓata din, amma sai aka aro wayannan kalmomi biyu da hanyar da ɓata, aka mai da shiriya, aka kira shiriya hanya. Menene shiriya? Idan mutum yana bin ya daidai, yayi abin da Allah ya ce yayi, ya bar abin da Allah ya ce bari, yi da bari, sai aka kira wannan hanya. To mutum ya ƙi bin wannan sai a ce ya ɓace hanya, kaga an ara ne. Saboda haka min ad-dalina annan ba yana nufin batattu daga tafarkin shari'a ba. Hayhat abin da yake nufi a lokacin ina marabkani akan cewa abin da na yi zai kai ga mutum ya mutu, kun ba da nufi ne, ba da gangan ba ne. Yawa. Fafaratu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waj'alani min al-mursalin. Sai na gudu daga gare ku yayin da na ji tsoron ku. Na san ban laifi ba, yaqinan na san ba laifi ne ba. To amma ku mun na man zato akan cewa da gangan na yi, saboda haka da na ji tsoron za ku kashe ni da unwanin na yi kisan kai, to sai na gudu. To kuma yanzu sai Allah Ya bani hukunci, shine annabci, ya kuma sa ni cikin manzanni, ya aiko ni kuma da sako. Na'am, abinda kake faɗi haka nan ne, amma ba da gangan ba ne. Na aikata wannan ne ba da nufi ba, amma ko kun ɗauka na yi kisan kai, da na ga alamar za ku kashe ni, na ji tsoro na gudu. To kuma yanzu sai Allah ya bani annabci da manzanci, ya turo ni zuwa gare ku. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Wannan kuma ni'imomi da kake min gori da shi, kana cewa wa anta minal kafirin wa fa'al alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin, kana min gori cewa ainihin ashe ba mu raine ka kana yaro ba, har ka kai wasu shekaru kuma ka aikata aikin da kai kana butulci. To duk kana man wannan gorin ne na cewa kun raine ni ina ƙarami, don kaga kun bauta ma bani Isra'il, an albata bani Isra'il, don ka bautar da bani Isra'il, shi yasa kake ganin cewa har ta goma shi kai mani. Wato shi Fir'auna yana ganin ta goma shi ne aka yi ma Musa, saboda mene? Shi yana ganin ai shi ya fito a cikin kabilan da take ba ta da daraja, kabilar bani Isra'ila, ana kuma su bayi ne, ana bautar da su. To sai ga shi wani ya fito daga cikinsu, alhali su kaskantattu ne, amma sai aka rayar da shi gidan girma, gidan manya, fada, a matsayin ɗan sarki. Maimakon ya gode ya zama ɗan sarki na gari, sai ya kisan kai ya gudu. To shi to menene na cewa ai mun raine ka kana ƙaramin yaro? Saboda sai ya ɗauka shi menene shi Musa, an shi Fir'auna ya ɗauka shi menene, su ne ahalin ɗaukaka da mulki da dukiya, shi ko wannan bawa ne. Saboda haka an girmama shi, amma to an ba haka ba wannan gorin da yake yi ai akan mene yake yana yi ne kawai don ya ɗauka shi babba ne. Amma ba haka ba da Isra'ilayawa da Kibdawa duk halittan wane ne, kuma da hujja ne daga Allah ya ce su Kibdawa su zama masu mulki, Isra'ilayawa su zama bayi, ba da hujja daga Allah ba ne, da zalunci ne, zulman wa udwana. In ba ka ba asal a nan Misra ma asali aida su Isra'ilayawa suna da daraja tun zuwan Yusuf, wanda ya tsamar da su daga halaka, daga fari, suka girmama shi, suka sallama mashi komi. Ya zo da mahaifinsa da ‘yan uwansa gaba ɗaya, so su ne suka haifa, su ne suka zama ‘ya'yan Isra'ila. Isra'ila shine Yaqub. To yanzu sai ana girmama su, ana nan wani sarki ya ga cewa kaki bani Isra'ila nan fa su gasu suna ƙara yawa, gashi kuma suke da ilimi, suke da kaza, saboda haka ya shiga sa musu tsama cewa a rage yawan su. Aka kawo ga Fir'auna ya fara yanka su, ya ce bawai ya shiga bautar da su. Da farko yana bautar da su, amma yana jin tsoron su yawa, sai ya dabaran cewa to yadda za a yi riƙa yanka su ne, sai ya zama kare yawan su ya yawa ya fi ƙarfin shi, kuma kare ya zama ba su samsam ya rasa bayi. Amma wannan ba shi ne daga sama ba, ba aike ne daga Allah ba, zalunci. Saboda haka bai kamata ainihin misali abu nawa ka ƙwace ka bani ka yi man gori, ka ƙwace gonan babana ka ɗiba mana wa'yansu kuyoyi, sai ka ce ba ni na baka kuyoyi ba. To dama ai gonan ta ubana ce, saboda haka dama ba ta ubanka ba ce ballanta. Wannan Allah ta'ala shi halicci mutane, shi ya tsora su a doron ƙasa a matsayin bayansa. Yawa ba shi ne ya saukar da hujja ya ce ba ƙibɗe shi ke da mulki da iko, ba Isra'ila kuma bawa ne. Ko haka ne? Saboda haka wannan raba mutane biyu, yanda yana nan a wani sura ta gaba muna gaba, yana nan Fir'auna ya raba mutane biyu, yana raunana wasu, yana ɗaukaka wasu akan wasu. Allah ta ce innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard. To ka gani wato ainihin kaga raunana su mutanen da aka yi ɗin nan wanda har Fir'auna yanzu yake gori akai akan ai kun yi zalunci ne. Shi ko sai ya ɗauka sun yi ta goma shi suka yi Musa. In ba aka ba da Musa da shi Fir'auna din duk ƴaƴa ne ƴantattu. Yawa, in kuma da a ce a ƙyale kowa, a ba kowa cikakken ƴancinsa ya nuna Hazaƙarsa da ƙwazonsa, kila da ainihin shi Musan da jama'ansa da sun fi kibɗawan aiko, amma sai aka danne su da ƙarfin tsiya aka tsoro a kansu. To sai gashi yana mishi wuce da wannan godin da kake don ka kun bautar da mu ne, kuma wannan ba wani abin da kai man gori ba ne, tun da zalunci ne yasa ka bautar da bani Isra'ila ne. To shi Fir'auna ya ji wannan magana an buge shi tana ba za yanzu ba zai iya gori ba. Kala Fir'auna wa ma rabbul alamin. To a bar wannan magana, waye ubangijin talakai din da ya aiko ka? Waye ubangijin talakai din? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su in ku masu sakan gancewa ne. Wato sama da ƙasa da kake gani akwai su da mahalicci da mamallaki. Mamallakin su shine mahaliccin su shine Allah, to shine wanda ya turo ni. Qala liman hawlahu ala tastami'u, ya ce ma wanda suke gefensa ba ku ji, ba ku ji ba, kun ji abin da ke cewa? Wai mai ikon sama da ƙasa ne ya turo shi. Ba ku ji ba? Zan karatu mu na shekaran jiya, Ammar bin Yasir da Amr bin al-As da Ammar bin Yasir ya faɗi wata magana, sai da Ammar bin Yasir ya faɗi wata magana, sai Amr bin al-As ya ce ala tastami'un. Sai Ammar ya ce ai Fir'auna ma ya faɗi wannan maganan kafin kai, ya ce ala tastami'un. Ya tambaye shi ne ya ce masa bayan ya kira shi ga cewa wai shi Amr bin al-As ya kira Ammar da ya kiyaye su daga makaminsa kare ya yaƙe su. To sai shi kuma Ammar ya ce masa ka ji tsoron Allah am ka sani sarai manzo Allah ya daga sunan ya daga hannun Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man ada wa ansur man nasarahu wa hadur man hadarahu. Yace kuma alhaqqu ma'ahu yaduru haythu ma dara, kuma ka sani sarai. Sai ya ce to me zaka ce dangane da kashe Usman? Yace ya wannan kashe shi ya buɗe muku kofan fitina. Yace Ali ne ya kashe shi? Yace a ubangijin Ali ne ya kashe shi, kuma Ali na tare da ubangijinsa. Sai ya ce kai kana cikin wanda suka kashe shi? Kai Ammar ya ce eh, ina cikin wanda suka kashe shi, kuma gashi na zo yau ina yakan ku. Sai ya ce to kun ji ala tastami'un, ya yi itirafi da cewa shi kashe imam ɗin ku. To sai shi kuma ya ce masa ai Fir'auna ma ya faɗi wannan ga maganan kafin kai, ya ce ala tastami'un. To sai mutane Amr bin al-As da jama'a suka koma Shamawa suka yi zugun maganin Ammar ya dafa su. Shine Fir'auna ya to ni kan ce na manta na sai in ce Muawiya ne. Sai Muawiya ya ce halakatul arabu in akhadha bi hibbatil abd al-aswad, in akhadhathum hibbatil abd al-aswad. Yawa Laraba sun halaka in wannan raunin hankali, rainin wayo kenan na wannan bakin bawa ya kama su. Wato su maganin Ammar ya shige su, Ammar bin Yasir ya shige su sosai, duk jikinsu ya yi sanyi kuma sun san cewa lalle ba su ke tare da gaskiya ba. To amma shi Muawiya sai ce ainihin sun halaka saboda sun ɗauki raunin hankali, wato rainin wayo kai na za mu ce na wannan bakin bawa ne. Saboda shi ma irin logic ɗin Fir'auna yake da shi na cewa ɗaukaka tana ga waye ubanka. Shi ɗan Abu Sufyan ne ba Quraish, shi ko Ammar bin Yasir shi mutumin Yaman ne, baƙin mutum. Amma lalle ba bawa ba ne. Yasir ya je Makka a matsayin bako, ya sauka ya zama halifin Bani Abdiddar kafin a aiko annabi. Aka aiko annabi suna cikin wanda suka yi imani da shi da Yasir da matarsa da ɗansa Ammar. Kuma tun a Makka manzo Allah ya riƙa ce ya ce da su abshiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Saboda haka mun san da Ammar da uwarsa da ubansa ƴan aljanna ne tun a Makka. Wannan magana ko ba za ta tashi ba. To amma shi Muawiya yana ganin ta ba nan take ba, yana ganin tun da shi ba da ɗaukaka a gidansu, Ba su ne manya-manya a iyalan da ke zaune a Makka ba. Saboda haka sai ce masa bawa, baƙin bawa, hifatul Abdul Aswad. To shi in ka lura kamar abin da Fir'auna yake ma Musa a nan kenan. Shine Musa ya ce mashi ba tilka ne mutunta muna alai an abbata bani Isra'il, ba ka ba ai ba ɗaukaka ba ne. Yawa zalunci bai kamata mutum ya alfahari sai shi azzalumi ba, ko shi sai wanda ya ci gajiyan zalunci. To shine sai ce to kun ji ala tastami'un, ba ku ji ba ƴan majalisa kuna ji, kun ji abin da wannan yake cewa, wai mai mulkin sama da ƙasa, wato na mulkin ma shi ba a sama kawai ne, har da ƙasa. Shi ko Fir'auna yana mulki a ina ne? A duk ƙasan ma gaba ɗaya, a wani yanki na ƙasa. Shi ko an ce mai mulkin sama da ƙasa gaba ɗaya shi aiko ne. Kuna ji? Kun jiya? ‘Yan majalisa ku ji fa, ka ji abin da yake wai wanda mai mulkin sama da ƙasa ya turo shi. Shi ko Musa sai ci gaba da magana, bai ce mishi kana mamaki ne, sai ce qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwal, shine kuma ubangijin ku kuma har da kai Fir'auna da ko ƴan majalisa da kowa da kowa da kuma iyayenku tun a da kafin kowa. A'a, ya fa ƙara mishi. Qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Sai Fir'auna ya ce ma ƴan majalisa, ta wannan fa ɗan saƙon da aka turo maku fa mahaukaci. Wato a logic ɗin Fir'auna wannan ba ƙaramin hauka ba ne. Ka zo ka sami sarkin sarakuna wai ka ce mai iko da kowa da kuma ya turo ka, wato har da shi ma yana da iko da shi kenan, har da shi. Ya ce to wannan ai hauka ne. Sai ya ce to kun ji fa an turo muku mahaukaci. Wanda ke menene hauka a nan a wajen a logic ɗin Fir'auna, hauka shine wani ya raya yana da iko. Nan mai sharhi ya faɗi wata magana ya ce kai mai karanta wannan kar ka sha mamakin Fir'auna ya ce ala tastami'una, yana mamaki, wato yana mamakin wai mai iko da sama da ƙasa, wato yana nufin wani ba ni ba shi ke da iko. To ya ce kai mai karatu kar ka sha mamaki. Yace wala ta'jab ayyuhal qari min hadha al-ujub, kar kai mamakin wannan mamakin. Yawa fa kam wahidin yaqulu ana rabbukum al-a'la idza wajada man yasma'u lahu wa yaqbalu minhu. Da yawa mutane suna ce mutane suna ce sun ya samu masu bin suna ce musu ana rabbukum al-a'la irin na Fir'auna. Akwai da yawan mutane sun ce ana rabbukum al-a'la, ba su faɗa da sigan yadda Fir'auna ya faɗa ba, amma sun rai haka nan kuma an bi su a hakan. Wanda duk yake da iko baya da itirafi da ikon wani a kansa. Me yake cewa? Yana ganin shi ke da iko kun ba wanda yake saman shi. Me yake wasu kuma suka yarda cewa shi ke da ikon ƙarshe, abin da ya faɗa shi ne na ƙarshe. Me ya ce shi? Ana rabbukum al'ala. Me suka ce mashi? Huwa rabbukum al'ala. Yace inda har ya samu mai jin shi zai raya wannan, zai ce ana rabbukum al'ala. Idza wajada man yasma'u lahu wa yaqbalu minhu. Illa man shazza, sai kaɗan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Zukhruf, fastahaffa qaumuhu fa ata'u. Istahaffa qaumuhu, kamar yadda Muawiya muke karanta yake cewa in akhadhu bi khiffatil abd al-aswad. Fir'auna istahaffa qaumuhu, ya raunana hankali da wayan da ganewan mutanensa, ya iya istifa ya bi sassauƙan abu, ya ɗauka wannan ya yi musu irin hujja da ba hujja ba, amma sai suka ɗauka hujja ne. Hujjan ita ce shi ke da iko, shi ke da authority, kasamtuwan wato ainihin har ma sukan ce wai shar'iyya. Yanzu wannan kalma yanzu ana kan da mukan ji ana amfani da ita, sai a ce wannan legally shine ke da iko, ko ya bashi legality din oho, wai shar'a. To shar'an mai ina ne tushen shari'a? Sai ga ya ce ai legally shi ke da iko, shi ke da haƙƙi. To sai mu tambaye shi, to waye ba shi haƙƙi?
Waye ba shi wannan haƙƙin? Har mutane sun ɗauka duk wanda yake da iko to shi ke da shar'iyyan yayi wannan. Har ma wani babban malamin Azhar, yayin da Faransa suka hana hijabi, ya ce min haƙƙihim, min haƙƙihim, min haƙƙihim. To ya ustaz jami'a, waye ba su haƙƙin? Waye ba su haƙƙin su cire ma mace hijabi alhali Allah ya sa mata? Shi yana ganin in kana da gwamnati to lika ya kaza ya zama legal. Amma tambaya, waye ba shi legality din? Wannan logic din abin takeici ya riga ya shigi mutane. Zaka ga sa suna cewa wai shar'iyya. Haka nan zaka ga hukumomin da hatta a irin abin da za su ce ma shar'iyya ne ba ta da shi, amma sun ce tana da shar'iyya. Mai dalili su suke fi'ilan su ke da iko, amma shi iko ya zama kana da iko ba lalai yana nufin kana da shar'iyya ba. Domin idan ka ƙwace abu kana tasarrufi a kai, to tasarrufin ka ya kama da mai iko a kai, amma baka da iko da shi. In ka ƙwace gidan wani ka shiga, idan watabar sun kawo bil ɗin ruwa, wa za su ba? Wanda ke gizon su gani a gida ko ne fa in ta kawo bil ɗin wuta, wa za ta ba? Wanda yake gidan, ko da ya yi ƙwace ne, sai ce kai mai gida, eh, amma ya yi ƙwace ne ba, to ga bil ɗin ruwa, sai ya biya. Ko ba haka ba ne? To kaga yana mu'amala da abin mu'amalar nasa, amma ƙwace ne. Yanzu ya zama kasantuwan ana hulɗa da shi a matsayin ana karɓan kuɗin ruwa da wuta a wajen shi, ya ba shi shari'a? Bai ba shi shari'a. To abin da suke ga mu'amalar ka da wanda ya kwaci abu bai mai shi da abin nasa ba. Yawa. Saboda haka wanda ya kwaci mulki ba bisa hanyar shari'a ba, ba yana nufin shi kenan mulkin sai ko da ya fi'ilan yana mulkin bai zama yana da shari'a ba. Shari'a wani abu ne daban, amma shi ke mulki mun ji, amma ba shi baya da shari'a. Bai zama sai a ce shari'a kuma wani in ya zo ya ce abin da yake yi ba daidai ba ne, sai a ce to ai kai ina rijistan da aka baka, wa ma ya baka lasisin ka yi wa'azi ma tukunna? Sai mai hukuma ya yarda kai wa'azin sannan za ka yi, saboda shi ke da shari'a. Wato shari'an fi'ilan kana da iko kenan. Alhali shari'a da za ka tambayi mutane to me asalin shari'a din, za a ce maka shari'a daga Allah ko? To shikenan shi Fir'auna yayi mamakin cewa ya za a ce mishi hakan. To kuma ga wani aka zo kuma aka ce mishi kuma ai ma ba ma kai ba, shi wani ubangijin shi ke iko da kai da iyayenka ma tun tun tun. Ha, an ƙara mishi ba. To shine sai ce to wannan fa hauka ne. Wato hauka ne tsoranta wannan, saboda mene? Ya za a ce ga mai iko wanda fi'ilan shine sarki, iko kuma na hannunsa. Kamar yadda Fir'auna ya kafa masa hujja, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun am hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin. Yace ba nike da mulkin Misra ba. Yace mutanen yayi kira da alfahari cikin jama'a, ba nike da iko, yake da iko? Suka ce kai ba nike da iko Misra ba. Wannan ƙoramun na kwarara ƙarƙashi na, ma'ana ƙarƙashin iko na. Kogin Nilu wanda duk gonaki a nan sa ake gonaki nan da in ba Nil ba Misra ko ba arzikinta. To kuma Nilun ma nasa ne, kuma in kana noma ma zaka biya shi haraji, ƙasarsa ce. Ga ruwansa na kwarara a ƙasarsa, ruwan sarki, ƙasar sarki. To ni na fi wanda yake ni fa ni Fir'auna ne, ubana ma Fir'auna, kakana ma Fir'auna, tun tuni mu ne muka gaji iko. Am hadha alladhi huwa muhinu, ko wannan wanda yake walakantacce ne, dan kabilan Bani Isra'ila wanda su ba su suke da mulki ba, kuma bautar da su man bayan mu ne. Wala yakadu yubin, bai ma iya magana. In zai magana sai faɗa da tsaye.
To in kamar yadda yake cewa shi ke da iko, falawla ulqiya alaihi aswaratun min zahab. Tunda su ana sa alaman sarautan a hannu ne, wayansu zaramboyi ake sa a hannu. Idan a lokacin mulkin Fir'auna ne galiba, kamar da hotunan su ke nuna, akwai hotunan su suka zazzana a jikin bangaye da wayansu, kamar yadda suke a da, har da Fir'aunan Musa ɗin. Galiba Fir'auna yakan zauna cikinsa a waje, kirjinsa duk a waje, duk ba riga. Ga Fir'auna ya zauna ga katon cikinsa a waje gaba ɗaya, ya ɗaura wani kyalle a nan, ya sha ado a ƙasa, amma kyallen an sa mashi wa'yansu ƙarafa da kwatsam, amma cikinsa a waje. To amma za ka ga wani abu hannunsa nan akwai waɗansu mundu sai ya tsora saka ko da gani da kaga wannan abin a hannu ka san basarake. To sai ne tun da wannan shine alamar sarauta. A kisa an nuna cewa Fir'aunan zamanin Yusuf alaihi salam ya cire wannan zarambuwan sarautan ya sa ma Yusuf, saboda haka iko ya koma na Yusuf. A gaban mutane ta tara sai ce to daga yau wanda ya saba ma wannan ya saba mani, bari ma ku gani. Sai ya zaro zarambuwan mulkin nasa sai ya sa a hannun Yusuf, ya ce shi za a abin da yake shine magana ƙarshe. To in Yusuf ya zauna kaga zarambuwan hannu ya haka, duk abin da ya ce kawai ce on ga mulkin nan kana gani. To shine Fir'auna yake cewa to in Musa shi ke da iko daga wajen Allah, to me yasa nasa zarambuwan bai faɗo daga sama na zinare kuma? Ko kuma a ga mala'iku na biye da shi, su ne a matsayin dogare da zagage. Shi Fir'auna gashi da dogare na biye tsu, to Musa ina dogaren shi? To inda gaske ne Allah ya aiko shi, a ga mala'iku da fukafukin suna biye da shi. To ka san mutane suka ce ai eh kuwa, ai eh kuwa gaskiya ne, lalle wa ke da iko? Fir'auna. Musa yana da wani talaka kawai, dan talakawa, bai da ikon komai, kawai ya zo yana jiya da manya. Sai suka bi Fir'auna tun da shi ke da iko, ya kafa musu logic. To shi ne kaga yanzu Fir'auna zai sha mamaki, shi ke da iko, Musa ya zo ya ce wai mai ikon sama da ƙasa ya aiko ni. Ya ce mene? Ya ce mai iko da ku da iyayenku na dama tun fil azal shi ke da iko, kuma har abada shi ke da iko. Ya ce wannan hauka. Kun ji wanda aka turo muku mahaukaci ne. Wato wannan mahaukacin baya ganin cewa ni ke da iko, kuma yana nufin ba ni zai bi ba kenan. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. To Musa bai koma ga maganarsa ba. Idan da yake mashi mahaukaci ne, bai ce a'a ni ba da hauka ko kai ne mahaukaci. Dama an ce wa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To shikenan sai ce masa to shi wannan har wala shine ubangijin mahuda rana da mafaɗanta da abin da ke tsakaninsu. Kafin ya ce sama da ƙasa, gabas da yamma, duk ikonsa. In kuna da hankali lalle sama da ƙasa, gabas da yamma, lalle akwai wanda ya samar da su, kuma shi ke da iko. To Fir'auna fa abin ya kai mashi inda ya kai masa. Qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Zai faɗa da irin isa. Yace in ka riƙi wani ubangiji ba ni ba. Me ma'anar ubangiji a nan? Wanda za ka yi masa da'a, wanda za ka bi dokokinsa. Domin Fir'auna ya ɗauka shi ne ilah ɗin, shi kaɗai ke ba da doka abi, shi kaɗai ke ba da umarni abi. Saboda haka yanzu ga wani ya zo ya ce mashi iko na mahalicin sama da ƙasa ne, kuma shi ya turo shi, mahalicin kowa da komi, shi ne Ubangijin tun fil azal, shi ne Ubangiji kuma har abada shi, kuma shi ya turo shi. To shine sai ya ce to in ka riƙe wani Ubangiji ba ni ba, zan sa ka a cikin tsararru, wato zan tsare ka a cikin inda ake tsare mutane, sijin kenan. Zan sa ka a cikin sijinannu.
Yanzu Fir'auna abin da yake buƙata kawai ya ba da oda ko ya rubuta waranti, ba ma zai ya rubuta ya sa hannu ba, sai ce wane Allah ba da yawan rai ya tsara a wuce ke da shi gidan yari, sai a je kawai a ce shi kenan mai girma Fir'auna ne ce a kulle shi. A duk mutum yana kallon wannan zai ga cewa su hukumtan duniya irin su ɗaya da Fir'auna ba su da maraba. Don haka suke gani, suna ganin in dai iko ya zo hannunka shi ke kai ke da ikon kai komai. Saboda haka ne kaga wancan masu ikon suka ce sun hana hijabi, alhali shi hijabi Allah ne ya umarni da shi da nassin Alkur'ani, har ayoyi uku duk suna maganar hijabi. To amma wani ya zo ya ce to ai shi a ƙasansa ba za a yi, ya hana, saboda yana ganin ƙasar tasu ce. Kuma abin takaici ba tsaya nan ba, sai aka sami malam ya ce haƙƙinsa ne. To tambaya, wa ya ba shi haƙƙi? Allah da ya sauka da Alƙur'ani ya ce a sa hijabi, shi ya ba sarki dama ya tuɓe? Kafin a samu wannan haƙƙin ana bukatan aiko wani annabi daban, cikamakin annabawa ya share annabcin Muhammadu manzo Allah. Kafin wannan batun hijabi ya tashi, wanda ya tabbata a saƙon annabin ƙarshe. Sai ran wannan kuma ba zai yi ba. Inda wani zai zo ya ce ai shi ma Allah ya koshe, za mu ce ba mu bukatan ɓata lokaci mu ce mishi ya kawo mana hujja, muna za mu iya ce mishi ƙarya kake, saboda in har za mu gazgata ka sai mun ƙaryata Alƙur'ani wanda ya ce mana wannan manzon shine na ƙarshe. Alhali ko shi manzon nan ya zo da cikon abin da annabawan baya suka faɗi, su ba su ce su ne na ƙarshe ba, bilhassar ma sun yi albishir da shi. Saboda haka baya da za a yi wani ya zama yana da iko ya yi doka yadda ya ga dama ba tare da komawa ya zuwa ga dokan Allah ba. In har ya ga yana da wannan ikon, to ba Allah ne ya bashi ba. In kuma ba Allah ne ya bashi ba, to ya aka ya samu? Kuna tsammanin kuma mai zai faru wanda ya suka haɗu da mai iko din? Kai ne kai kana cikin tafiya a dokan daji, sai ka ga gida, sai ka shiga, sai ka gama akwai shimfiɗa, sai ka kwanta, sai ka gama akwai abinci, sai ka ci. Kai ma sai ka ce kai na sami gida ma, ka shiga shagalin ka kawai. Kana tsammanin yaya? Me kake tsammani wata rana idan sarkin gari ne ya gina gidan don gidan shaƙatawa, ya zo ya samu wani baje-baje da abu ya abubuwan da ya ga dama, ya ji ana bushe-bushe, sarki ya zo shaƙatawa, ya ce me ya kawo ka a gidana ne? Me zai faru da wannan wanda ya kilemin gidan? Ka sa akwai magana ko? To haka gidan duniya wasu suka kama suka yi ta abin da suka ga dama, to mai gidan na nan sa haɗu da shi. To sai Fir'auna ya ce in har ka riƙe wani ubangiji in ba ni ba, to zan sa ka a cikin tsararru, zan sa ai ɗaurin rai da rai. Wato da ainihin yanzu hujjojin Fir'auna ya yanke, ka san ya rasa yadda zai yi. Abinda Musa yake faɗi ya rasa yadda zai yi, zai kawai ya koma ya yi rasa yadda zai ce eh ai nike da ikon sama da ƙasa, a ko kuma nike da iko da gabas da yamma, ni ne nike da iko da wanda suka wuce kafina da wanda za su zo bayana. Ya faɗa haka nan duk sai ka iya ga cewa hujjojin da Musa ke gaya mashi ya doke nasa. Kawai sai ce to in baka yi shiru ka bi abin da mu muka gaya maka ba, za mu sa ka a kurkuku ɗaurin rai da rai. Wato kaga yanzu shikenan hujja shine kai ke da iko, kai ne gwamna, in ka ga dama ka kama mutum ka sa shi a kurkuku, in ya so ko a da can ka taɓa satan akuya, shikenan kai ke da iko, sai ka ci kawai shikenan a tafi kawai, ka riga ka san an gama. Wanda ko a shari'a irin naku ma baka da shari'a, ko shari'an da ɗan adam ke bayarwa ya ce an ci zaɓe baka ci ba, amma to waƙen kai kake da iko. Na wannan logic ɗin Fir'auna kenan. Qala aw law ji'tuka bi shay'in mubin, ya ce ko da na zo maka da wani abu mai bayani wanda ya nuna a sarari da zaka ce jefa na kurkuku ne.
To tunda a gaban jama'a ake maganan nan, akwai manyan mutane wanda ya ce musu ala tastami'un, sai Fir'auna sai ya ce fati bihi in kunta min as-sadiq. To zo da wannan abin da kace zaka zo da shi in wanda zai nuna kai ke da gaskiya, in da gaske ne. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin, sai ya jefa sandansa sai gashi ta zama babban macijiya. Thubanun babban maciji wanda yake shi yana da girma a jiki, sannan kuma lokaci akan ce hayya ita ce mai karama wadda take motsi, amma nan sai aka ce sobanun bai, a wani akan ce hayyatun tasa, hayya ita ce yar karama wadda take sauri, take gudu da sauri. Babban maciji ko bai gudu da sauri. To ita wannan ta gwama biyu, shi yasa ana iya kiranta hayya, ana iya kiranta su'uban. An ce mata hayya kinaya ga sauri irin na kamar karamar macijiya, su'uban kuma irin kamar katon maciji wanda ke shi kuma kasan baya gudu irin wannan, ba zai sauri kamar karaman ba. To sai zama shi gashi babban a jiki amma yana huci, yana jijjiwa da sauri da sauri kamar yar karamar macijiya. Wannan za a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, kuma ya cizgo hannunsa, wato ya fito da hannunsa kenan, sai gashi kuma tana haske ga masu gani. To Fir'auna ya gane, ya gani, ya gane, domin da ganin an wurga sanda ta zama macijiya, kuma Musa ya sa hannunsa sai ta koma sanda. Kuma hannunsa ya fito yana haske, ya koma da hannun sai kuma ya zama ya dawo ya kama yadda yake. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim. To Fir'auna da ya gane ya ga cewa yanzu ya ba abin da ya rage mashi illa ya saranda, sai ya bullo ta wata hanya, ya ce manyan mutanen da suke kewaye da shi, mala su ne manyan mutane, shugabanni daban-daban, da yayi akwai ƙananan sarakuna wanda suke ƙarƙashin ikonsu, duk sun halarto fada, yan majalisa. Ya ce masu to wannan mai sihiri ne, alimin kuma masani ga sihirin, ko da ganin sihirin nasa ya nuna ilimi a ciki, wato ya san sihiri ne sosai. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihirihi fama za ta'muru, yana so ya fitar da ku daga ƙasanku da sihirinsa. To mai kuka yi umarni, mai kuke gani ya kamata yi? Yanzu yana neman shawaran manyan mutane akan wani yadda za a kullo ma al'amari. Ko ya ce wannan ko da gani yana da ilimi, wato irin yadda ya yi sihirin wato ba kowa ke iya yi ba. To amma abin da ya sa ya yi wannan sihirin yana son ya fitar ku da ƙasan ku. Ku san me ma'anar fitar da ƙasa ku da ƙasa? Zai ƙwace mulki. Saboda in aka cire sarki a sarauta akan fita da shi gari sai a kai shi wani gari. Saboda haka idan sarki ce a za ka fitar da ni a garin ne, to me yake nufi kenan? Za ka karɓi mulki kenan. He wato wannan ya zo yanzu wannan iko da muke da shi gwamnatin mu yana neman yanzu ya ƙwace gwamnati. In ko ya ƙwace gwamnati, ma'ana an fitar da mu daga ƙasa. Duk lalle Musa ba zai zo ya fitar da duk kowa da kowa daga ƙasa ba, ko zai kowa zai ce ku duk ƴan ƙasan su fice, ƙasan kawai yake so ba mutum. A ma'ana su masu iko za su tashi a masu iko, shine ma'anar fitarwa daga ƙasa, fitar su daga iko daga ƙasa ke. Yace to wannan ya shirya ƙwace mulki ne, ya yi dabara, ya yi nuna ilimi, ya san ilimin yadda zai bullo da sihiri, shine zo da wannan dabaran na sihiri, kuma ya nuna ilimi a ciki. Zai da ya ce mashi alim, ya san sihirin sosai, sai da in yayi baya da za a gane cewa sihiri ne, kuma mutane za su ɗauka da gaske ne Allah ne ya aiko shi, sai su bi shi. Shikenan daga nan kuma suka bi shi, mu mulki ya kawo ƙarshe, mulki ya koma hannunsa da shi da jama'ansa. Saboda haka yanzu mai ne abin yi? Fa ma ta amuru, mai kuka umarta, mai wato mai kuka ce mai ni yanzu in yi, mai kuka umarce ne, mai kuke gani a ƙyale shi ya ƙwace mulkin namu da ni da ku mu rasa, ko ku a ba ku ba da shawaran wani matakin da zan ɗauka mu ci gaba da zama mulkin mu. To ka san 'yan majalisa su tunda abin har su ma ya shafe su za su daina mulki. Qalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madain hashirin yatuka bi kulli saharin alim. Suka ce saurara masa ne, wato ma'ana kar ke gaggawan sashi a kurkuku ke, dan dakata tukun, kuma ka aika A ya zuwa birane, mada'in, saboda akwai Madina Madina, birane, manyan birane kenan, kamar hedkwatocin larduna. A ƙarƙashin mulkin Fir'auna akwai garuruwa daban-daban, kuma mu ce wa'yansu 'yan ƙananan dauloli daban-daban. To akwai kuma hedkwatocinsu, manya-manyan biranensu. To kowane birni a aika zuwa wa'yannan muhimman birane na ƙasarsa a tattaro masu ilimi a sihiri, bi kulli sahirin da dukkan mai sihiri. Hashiri na ɗin nan ana mashi fassaran maf'uli, ana mashi fassaran hali. Idan ka ce maf'uli ne, ka ce a shirfil mada'in hashirin, aika hashiri na kenan. A nan hashiri na sun zama dogarai kenan, saboda dogarai ka san aka yan sanda ko yan doka ko soja, ka san suka yi sahu sahu a gan sun tattaru suna tafiya haka, to ana iya ce masu hashiri ne. In guda su zai zama Hashir kenan. Amma yana iya ɗaukan hali, wato a tattaro halin su suna masu tattarowa, aika aika ka aika yan sakonninka kenan su je garuruwan nan a faɗa mutane a tattaro masu ilimin sihiri. Wannan ya fi kasantuwan shi hali, ya fi kamata, ya fi kama da maf'uli daga hashar, tattarawa, wato a je a tattaro masu ilimin sihiri a kowane gari. Kaga irin wannan kuma kaga ba kowane mai ilimin sihiri za a ɗauko ba, sai gwani. In aka aika ma kowace ƙasa cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin ikonsa, za a ce su zo da masanin sihiri. Ka san su ma sai sun tantance wanda ya fi sani in sai a turo shi. To suka ce su muna ganin abin da ya kamata a yi kenan, tunda ya zo da sihiri kuma yana da ilimin sihirin, a tattaro masu ilimin sihiri sai su zo sai su ƙure shi. In baka mutane za su fitinu, za su ɗauka da gaske ne Allah ya aiko shi ne su bi shi. To amma aka tattaro wanda suka fi shi ilimin sihiri, suka yar ƙure, suka ƙure shi, aka gane cewa sihirinsa ya fi nashi, kaga shi kenan mun huta, sai mu ci gaba da mulkin. Fajmi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum, aka tattara masu sihiri a ainihin ranar da aka sananne wanda aka yi alƙawarin a haɗu. Wannan a wani wuri an nuna cewa shi Fir'auna ne ya ce ma Musa ya sanya masu ranar alƙawari, su da shi ba su saba ba. To ya zaɓi ranar biki irin na idi da suke yi, da yake al'adu da yawa suka riƙa idi, ko a ce bikin girbi ko na wani da sau ɗaya a shekara, sai ce irin wannan ranar, saboda dama mutanen garuruwa daban-daban suka haɗu a babban birni. To sai ce to nan in an haɗu kuma da hantsi. To sai aka haɗu a wannan yini da aka ambata. Wakila linnasi hal antum mujtami'un, aka ce mutane to kun taru, la'alla nattabi as-saharata in kanu humul galibun, zai koma bi masu sihiri in sun zama su suka yi rinjaye wayannan mutane wanda suka riga suka zartar da hukunci kafin a yi. Za a yi jarabawa a tsaya a ga sakamakon wa. Sai aka ce to jama'a an haɗu, eh mun haɗu, to za mu bi masu sihiri, za mu bi masu sihiri in sun yi nasara dama wato su za su yi ke. Dama wannan tun gaba a ƙara ƙur'an an san wanda ya ci zaɓen. Wato ainihin masu sihirin Fir'auna su za su doke Musa, saboda haka sai a ce an buge shi kawai. Sai Fir'auna ya ce to kun gani wannan mayaudari ya zo da wani sihiri yana neman ya ɓaci mulkin mu, to amma ga shi yau an muzanta shi. Sai a ce ai mashi da a tura kore shi a gari, kaga an huta. Falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Yayin da masu sihiri suka zo suka ce ma Fir'auna to muna da lada ne in mu muka yi nasara, muka zama ne muka yi rinjaye, in muka kure Musa, muka yi sihirin mu ya doke na Musa, to akwai wani lada ne? Qala na'am wa innakum lamina al-muqarrabin. Yace na'am, akwai lada mana, haka kawai wannan aiki kwata mana mulki mu baka kawai, ai ku ne yan muqarrabai, hadda taki ne lamina al-muqarrabin, kuna cikin yan muqarrabai. Yanzu za a san mukamin da za a ba kowa, a manna mashi ko minista ko sanata ko chairman na wani parastatal ko wani dai daidai za a zai abin da za a liƙa masa, ko mai ba da shawara na musamman kan harkokin sihiri ko abin da ya kamata, kowa ne zai sami, za su zama su ne mukarraban Fir'auna. Yawa. To kaga sun san suna da lada, za su zama manya a gwamnati.
Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Musa ya ce masu to ku wurga abin da za ku wurga din. Wato da aka zo suka ce masa to kai za ka wurgawa ko mu? Suka ya ce masu ku wurga. Fa alqaw hibalahum ka fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Suka wurga igiyoyinsu da sandunansu, suka ce da ɗaukakan fir'auna yau mu za mu yi galaba. Wato ainihin irin yadda mutum yakan ce bismillah ɗin nan, to sai suka ce bi izzati fir'auna, da ɗaukakan fir'auna da buwayen fir'auna mu za mu yi galaba. Ba da sunan Allah suka wurga ba, da sunan ɗaukakan fir'auna su za su yi galaba. Falqa Musa asahu fa idha hiya talqafu ma yafiku. Sai Musa ya wurga sandansa, sai gashi tana haɗiɗe abin da suka kirkira na ƙarya kenan, abin da suka birkita na juya al'amari ba yadda yake ba. Domin ko da suka wurga sandunansu da igiyoyinsu, suna nan a sanduna da igiyoyi, amma sun iya birkita ganin mutane, sai suka gansu a matsayin macizai. Ko da suka wurga ko lalle mutane sun ce ah ah, duk abin ya shi kenan, ai sun kowa ne ga macizai sun cika stadium, duk kowa ne yana zaune ana kallo kawai, kowa kawai ko ina kai gani kawai macizan su. A wani wuri da ke dan ainihin darasin da ke kowane ɓangare na Alkur'ani daban ne, amma wani wuri an nuna sai da Musa ya ji tsoron kada mutane su fitinu. Musa ya ji tsoro, amma ba ya ji tsoron macizan su ba ne, ko ya ji tsoron zai wurga nasa abu kure shi ba ne, a'a, ya ji tsoron mutane za su fitinu su ɗauka wannan abin da wa'annan suka yi daidai ne. Sai Allah ce a kare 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 tsoro, ba wata fitina insha Allah. To sai ya wurga nasa kawai, sai ya ɓata duk abin da suka kirkira. A wani ra'ayin ce talqafu ɗin nan da yawa masu fasara suna cewa haɗewa ne, kamar ilkafin abu shine fyauce shi, ya ɗauke wani ɗauke wani sa a wani an cewa ta ɓata sihirin ne, sai suka koma igiyoyi da sanduna, kowa ya ga sunan igiyoyi ne. Amma wanda zai fi ba da sha'awa da kuma ba nuna hujja ya ga haɗewa kawai sai ta bi ta haɗe da ya saka kaf ta komo wajen Musa ya sa hannu a bakinta ta dawo sanda ya riƙe. To ina masu cewa yanzu in masu sihiri sun yi rinjaye za su bi su, to yanzu wa za su bi kenan? Da aka yi haka nan, to su masu sihiri sai suka gane ba sihiri ba ne. To kasan su malaman sihiri ne, shi malamin sihiri ya riga ya san abin da yake, ya san sandarsa tana na a sanda, amma ya san dabaran da yayi yasa kai kana ganin ta a matsayin macijiya. Haka in ya jefa igiya ne, ya san igiyarsa tana na igiya, amma ya san dabaran da yayi yasa kana ganin ta a matsayin macijiya. Saboda dabara ne, ilimi ne wanda suka yi su birkita idan mutum ya kalli abu kamar yadda su suke so. Don haka ne ma ba haka kawai suke yi ba, sai sun ja idanun mutane, sun ja hankalin sun wani iri, duk hankalin su ya tafi akan wani abu daban, sai su yi masa wani wayo. Har yanzu akwai a yanzu zamanin namu akwai wasu mutane ana ce masa sahara da larabci, magician sahara ake ce masa da larabci, suna yin show, ana nuna a ɗauka a talabijin, su ta nuna abubuwan ban al'ajabi. To kuma amma wayo suke yi su, ba wai suna wai wani tsafi ne ko wani, kawai wayo ne, ya zama art yanzu. Ya tashi a sihirin da ake batun ya haramta shari'a, saboda su yanzu abin da suke yi wani lokaci suna yin wasa ne su kansu, in sun gama wasan akan zo a gaggaisa a taba ce kayo kai abin da kowa ya san ba haka ba ne, amma dai ka burge da ka iya nuna wannan, amma ba mu gane da kai ba, sai a tafa mashi abrawa, saboda in yayi aka gane yadda yayi ba zai sami tabi ba. Ka gane in mutum ya zo da tsuntsunsa, ya zo da kaza tana kuyar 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 yana danne ta, zai fito da kaza, zai fito da kaza, ya au da Allah ba wannan wannan ka burge. To sai ya zo da wani abu ana ganin kyalle ne ba komai, sai haka ya nan da shi kawai sai ya fito da kaza, ina ya fito da kaza ko sai a tafa masa kawai raf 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 raf, amma dama kazan tana nan, shi ya san yadda yi ne ya nuna mutane. To su yanzu ana ce masa sahara, amma kuma ana ganin wasa ne kawai ake, ko ba lura ba. Ana ganin wa ko a ce canza ma kyalle launi ko wani abu, yana yin abubuwa, suna yin abubuwa daban-daban, amma an san ba haka ba ne. Har ma akwai wani sukan su nuna ai duk wayo ne, kun ga wayan da ake, yadda ake ana kaza ana kaza ne kawai sai zama ko ba gani. To amma kaga a da can Su mutane da yawa ba su san yadda ake ba, sun ɗauka shi wannan mutumin yana da wani matsayi ne. Su a zamanin su ana girmama mai sihiri sosai, kamar shi ne malami. Ainihin su shi in ya gwada sihiri sai ya zama babba. To saboda haka wannan da sihirin da suka nuna, duk mutane suka ce a to da Musa ya wurga macijiyansa, su masu sihiri sun gane ba sihiri yayi ba. Ka san mai sihiri yana iya ruɗan wasu mutane, amma ba zai ruɗi mai sihiri dan uwansa ba, saboda shi ya san abin da yayi. To su da suke su masu sihiri ne, sun san sihiri suka yi, amma da Musa ya wurga sandansa sun ga macijiya ta zama. Kuma wannan bayan za a iya ce macijiya ta koma sanda, saboda macijiya halitta ne na daban mai rai, ya za a yi busasshiyan sanda ta zama macijiya? Sai suka ga fi'ilan macijiyan ta zama, kuma ta haɗi igiyoyinsu da sandunansu, ta dawo ta koma kuma sanda. Saboda haka yanzu sun gano ba sihiri ba ne, su sun riga sun fahimta, saboda su malaman sihiri ne. Fawal qiyas saharatu sajidin, aka wurgar da masu sujada, amma ba a shigar da masu sihiri duk suna masu sujada, sai suka yi sujada kawai. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Harun da Musa. Wannan abin da yayi gaskiya ne. To ina ku jama'a, ina jama'an gari masu jiran in za su masu sihiri in sun yi galaba? To an yi galaba akan su, su masu sihirin sun yi imani. Ka san Fir'auna me yake tsammani bayan masu sihiri duk sun yi sujada sun ce mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa, ubangijin sama da ƙasa, shike da iko da kowa da komai? Me kuke tsammani zai faru a daidai wannan lokacin? Sauran jama'a mai za su yi? Yawwa, za su bi masu ce gaskiya ne, tun da wa'annan malamanmu ne sun fi mu sanin abin da ya faru, saboda haka sun gano gaskiya ne yasa suka imani. Haka jama'a su ce shi kenan kawai. Fir'auna kaga yanzu daga shi da shi da yan majalisa su koma waje guda ke, an fidda shi a ƙasar nasu ke. To ai bai wata wata ba. Qala amantu lahu qabla an azana lakum. Yanzu kun yi imani da shi tun ban ba ku izini ba. To shi ke da iko, sai ya ba da izini ake imani. To sai maza maza ya kafa hujja kafin sauran mutane su ce mu ma mun yi imani, sai ya ce masu sihiri, kun yi imani shi tun ba ba ku izini, wato sai kun zo sun ce to ranka ya daɗe, yanzu ka yadda mu ma mun imani da Musa? Sai ba su lasisin imani, kila ma ce sai sun yanki lasin sun biya. Sai ce yanzu kun yi imani shi tun ba ba ku izini ba, nan yake da cikakken iko a ƙasar nan, duk abin da na yanke shi ne za a bi, amma ya za a yi wani ya wani abu ba tare da na ba shi izini ba? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr wa fala sawfa ta'lamu. Shine babban ku wanda ya koya muku sihiri, kuma za ku sani. Wato yanzu yana neman ya hana mutane imani, sai ya ce to ko jama'a kun ga yaudaran da suka shirya ko kun ga Musa ya shirya da su, shi dama malamin su ne, ya koya musu sihiri. Sai ya ce bari in zo sai in sihiri, sai ku zo sai ku yi naku, sai nawa ya doke, sai ku ce kun bi ni, sai a janye mutane, sai mutane su bi. Amma Fir'auna ya san ba haka ba ne. Su wayannan masu sihirin nan shi ya taro su, ya tattaro su, ya san kuma san Musa ba, Musa kuma bai san su ba. Kuma sannan ma sai da ya mitin da su, wanda bai yadda ma yan jaridu su shiga a mitin din. Ya ce masu to ga hadarin da muke fuskanta, ku ne kawai za ku kwaci mulkin nan. Suka ce to muna da lada, yake ƙwarai kuwa. Sannan kuma aka zo yanzu wai shine malamin su, amma ka san ya san ƙarya yake ko. To sannan sai barazana, to za ku gani, wato kun yi laifi. Yanzu Fir'auna ya yanke ya yi shahar, sun riga sun laifi, yanzu sai hukunci kawai. Law qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. Zan yanyanke hannuwanku da kafafunku bisa sabawa, kuma in tsira ku gaba ɗaya. Yanzu ya yanke musu hukunci, bai ce ma aje kotu su kawo lauya ya kare su ba, a kawo hujjoji ko yana da yanci, ya riga ya zartar, shi ke da iko, kuma wa'annan sun saba ikonsa, yanzu za a yanke hannuwansu da kafafunsu a tsire su gaba ɗayan su kawai shi ke. Kaga sauran mutane mai za su yanzu? Sai shiru. Gaskiya wannan masu yirin su baka ji mai gari ya ce ƙarya suke yau. Shi suka yi, malamin su ne ya zo yin su ruɗe mu, mu dai muna nan tare da mai gari. To ga lokaci ya yi nisa, ga kuma hadari ya ɗago insha Allah. Amma ga Ma dora insha Allah. Insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tubna warhamna wa thabbit aqdamana wa thabbit afidatana wa aslih ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب الرحيم.